A ranar 31 ga watan Disamba na shekarar da ta gabata ta 2024, da misalin ƙarfe 1 na rana, mun yi nasarar kama wayannan matasa da wannan dattijo da kuke gani bisa ga samun su da hannu a cikin ta'ammali da wato kuɗi na bogi wanda suke amfani da shi wurin damfarar mutane. Abin da ya faru shine a wannan rana akwai wani mai suna Aliyu Isa wanda ya je wurin wani matashi wanda ake kira da Ismail, wanda yake Ismail Dahiru, wanda yake yana sana'ar POS kuma yana ɗan canjin kuɗi, a inda ya je mishi da kuɗin ƙasar waje, dalar Amurka, dala ɗari ɗari guda biyu, da zummar zai canza su, inda suka yi jinga a kan naira 300,000. So jim kaɗan bayan wannan a jinga da suka yi na canjin wannan kuɗi, sai ya fahimci cewa wa'innan kuɗi da aka bashi ba kuɗin gaske ba ne, kuɗin bogi ne, ko in ce kuɗin gaibu. Ɗan ɗauko mana mu gani. Ɗebo duka.
Kai ma ɗiba.
Bashi, bashi, ba su. Sorry, pause ko? Sorry.
Ɗan ɗaga su sama. Ɗaga su sama.
I can continue ko? Ok, kai wancan naka ne ko?
Wai dala kake magana ai.
To, jim kaɗan bayan wannan jinga sai wannan matashi ya fahimci cewa wannan kuɗi da wannan mutumin ya bashi kuɗin bogi ne, a inda ya garzaya ofishinmu da ke ƙaramar hukumar Rimi ya sanar da jami'anmu akan wannan abu da yake faruwa. We continue like this. Rimi. Inda ya sanar da jami'anmu da ke aiki a ƙaramar hukumar Rimi na wannan abu ba da ɓata lokaci ba, a jami'anmu suka garzaya wannan guri inda suka yi nasarar kama wannan matashi mai ɗauke da wannan kuɗi na jabu. Yayin gudanar da bincike ya yi bayani inda ya yi jawabi cewa ya samu wa'innan jabun kuɗi ne a hannun wani matashi mai suna Aliyu Sani, wanda ya kasance ɗan ƙaramar hukumar Jibiya ne na wannan jiha tamu. Jami'anmu cikin ikon Allah suka nasarar kama Aliyu Sani. Yayin gudanar da bincike an samu wato irin wannan kuɗi na jabu da kuke gani kimanin ƙwara 30 a hannun shi Aliyu Sani, inda shi ma ya ba da bayani cewa ya same su ne a gurin wani Abubakar Sani wanda ya kasance abokin wannan harƙalla tashi ce, yana ba shi wa'innan kuɗi na jabu. Muka yi nasarar kama Abubakar Sani, shi ma ya ba da jawabi cewa akwai wani mai suna Alhaji Umaru da Haruna Ibrahim, wanda dukansu suna zaune ne a garin Sabon Garin Alhaji Yahuza da ke ƙaramar hukumar Ɓatagarawa a wannan jiha tamu ta Katsina, cewa a gurinsu yake samun wa'innan jabun kuɗi. Alhamdulillah, mun yi nasarar kama su. Yayin gudanar da bincike su ma mun same su da wannan jabun kuɗi kimanin guda 980 wanda muke zargin su da suna wato damfarar mutane da wa'innan kuɗi. Amma bari mu ji daga bakin su. Ya sunanka?
Aliyu Sani.
Aliyu Sani. Shekarunka nawa?
20.
20. Ina kake da zama?
Jibiya.
Jibiya. Ɗan ɗaga muryarka. Jibiya. To ga ka a hannun hukumar 'yan sanda ta jihar Katsina, ko za ka yi mana bayani me ya faru?
Ni an bani wannan kuɗi ne sai na baiwa, muka yi connection da wani Aliyu Isa, na ba shi su. Shine aka samu nasarar kama shi wurin canza su.
To kai a ina ka samu wa'innan kuɗi?
Gurin wani malami ne da ke Sokoto.
Malami daga Sokoto. Ya aka yi ka haɗu da wannan malamin?
Mun haɗu ne ta media.
Ta media, wani irin media?
Social media ta abun nan, TikTok.
Ta TikTok. To ina jin ka.
Daga nan muka haɗa muna ta dai gaisawa, yana nuna mun cewa lafiya lau za a samu kuɗin za su yi kyau kaza kaza. Dan dai muka kashe kuɗi ya zo ya bani su.
Ya baka wasu kuɗi?
Ya bani su.
Wasu kuɗin?
Ya bani Dala.
wannan. Ka san cewa na jabu ne?
Ni ban san da na jabu ba ne.
Ban ji ka ba.
Ban san cewa fake ba ne ba. Ya ce min lafiya lau zan iya ba wani su ya yi amfani da su.
To Kyauta ya baka ko kuwa?
A'a, na biya, na sayar da aka sai kayan abubuwa 250,000 aka kashe.
A ina ya baka kuɗin?
Can Sokoto.
Can Sokoto.
Cikin watanni.
To, mun gode. Kai fa?
Ni kuma ana zargina ne da Sunana Abubakar Sani.
Ya sunanka? Abubakar Sani, shekarunka nawa?
Shekaruna 22.
Ina kake da zama?
Shola Kwatas.
Shola Kwatas.
Eh.
To.
An je gida na bincike ne shi aka samu guda 128.
Me aka samu guda 120?
Fake dala.
Fake dala.
Eh, aka samu guda 128. Aka tambaye ni ya aka yi, me nake da su, na ce wasa nake da su, kuma ga wurin wanda na taɓa sayan su.
To.
Rafa biyu na taɓa sayan wurin shi naira 10,000 10,000, shine Alhaji Umar Lage wanda ke nan Sabon Gida zaune. So muka tai da 'yan sanda wurin shi.
Wani irin wasa kake yi?
Wasa haka ina zuba su ne a cikin jikka idan saboda ina wasa da wuƙa da macizai. To in muka je wurin wasa muna yin Eh, ina zuwa garuruwa ne.
A ina kake wasa da wuƙa da macizai? Garuruwa, kasuwanni, cin kasuwanni ƙauye.
Yau ina zuwa kasuwanni garuruwa.
Eh.
To da aka kira shi gaban 'yan sanda, na kira shi waya na ce mai ina son ya ƙara saida
Ina zuwa, wani irin wasa kake yi? In ka je za ka baza su kai wasa ko kuwa kana amfani da su ka yaudari mutane a can?
Idan aka yi mun kiɗin tauri aka buga mun bishi, to muna liƙa masu kiɗi ne. Muka liƙa musu suna kwashewa, su kuma in suka aka liƙa musu hada masu kyau, to sai su hidda masu kyan kingi sai su ƙona. Wanda in muka liƙa musu hada 'yan naira 100, 200, naira 50, to su ne masu kyau na wannan wuraren. Wannan kuma dama sun san marasa kyau ne sai su yada.
To abin da ban gane ba, kai da ka je wasa ka je neman kuɗi kuma kake liƙawa.
In aka yi mu kiɗin tauri, in ana buga mun bishi, to shine muke musu liƙe haka.
Eh. Eh. Da wa'innan.
Yawwa. To shine da aka yi ma Umar Lagen waya muka je gidan shi. Muka je gidan shi muka same shi bai da lahiya ya hito. Shi kuma da ya hito sai ma wannan waya dama ce ga nan zai kira shi ma a kawo mai. Da aka yi mai waya sai aka sami wannan ya taho da guda biyu ya kawo mai. To shi kuma an zo da shi nan wuraren bai da Rafa biyu.
Guda biyu ko ko?
Da aka same shi da rafa biyu ya kawo mai, sai da ma'aikata suka je bincike gidan shi kuma suka samu kusan rafa shidda.
To kai wa da wa kake ba ma naka idan an baka?
Ni ban wanda nake ba, kawai liƙen nan dai ni shi nake da su.
Baka taɓa ba ma shi Aliyu Sani ba?
Ban taɓa ba Aliyu ba.
Kai Aliyu Sani, ina kuka taɓa samun
Wani?
wannan kuɗin na bogi?
Guda 32 ɗin.
Wa ya taɓa baka?
Wanda na ce.
Ƙwara tara da kace an baka.
Wannan guda taran shi ya ba mu.
Shi wane?
Shi Abubakar.
Nuna ma Abubakar ɗin gan shi. To Malam Abubakar, Aliyu ya ce a gurin ku ya taɓa samu.
To ya ce na bashi guda tara.
Ka san kaya bayani kace an baka.
Na'am?
Ka san kaya kace an baka.
Ina jin ka.
Eh, shi Aliyu ya kawo min wasu ne da ya kawo mani ya ce man wani ya bashi amma ba su da kyau. Eh, ya ce amma ba su da kyau, yana so in gyara mai su.
Kai, ina zuwa. Malam Abubakar.
Na'am.
Da muka kama shi Aliyu Sani, kaga ba musu yake ba. Aka tuntuɓe shi ina ya samu wannan kuɗi, ya faɗa a gurin Malam na Sokoto, wanda shi ma a halin yanzu muna ƙoƙarin yanda za mu, muna ƙoƙari kuma Allah ya yarda za mu kama shi ma zai zo hannu. Ya yi bayani kuma ya ce kai ka fara bashi wa'innan kuɗi, ka bashi ƙwara tara da shi da wani abokin shi wanda baya gari, shi ma a halin yanzu muna neman shi ruwa a jallo. An yi haka?
Na'am.
To kuma yanzu ka ce baka taɓa ba mu kowa ba. Malam, ya sunanka?
Ina tambaye ka, sunana Malam Haruna Ibrahim.
Malam Haruna Ibrahim, shekarunka nawa?
Ina shekara 45.
45, ina kake da zama?
Ina da zaune a wani gari ake ce Marmara, Sabon Gari Jefota, cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa.
Cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa.
Na'am.
Me wannan kake ɗauke da shi?
Wannan ita ce ake ce ma dala fake.
Fake dala.
Kuma ake tuhuma ta a kanta.
Wanda?
Ake tuhuma ta a kanta.
A kanka. To, za ka iya mana bayani wa'innan kayan kuma fa na baya ga su nan wa'innan ƙwarya da.
Eh, wannan ɗaki muke zuba su inda muke ganawa da al'umma. Inda ka ƙa'ida tsarin ɗakin malami za ka samu kwaran tukunai ga su nan.
Eh.
Eh, wannan kayan na su cikin ɗakin nan.
To kuke gana da al'umma kamar yaya?
Mutum ya zo, har kwana suke ana yi ranka ya daɗe.
Eh.
Eh.
Ina jin ka, ai bayanin sana'ar taka nake so ka muni.
A wannan da kamar da duk mun maka bayani kafin yanzu da ma duk ya maka bayani, lalle haka ɗin ne. Kamar na ga maka cewa guda 10 ce aka mana ajiya, aka kira ni an kawo ƙwara biyu, na zo kuma na samu police a wurin. Bayan na zo na police kuma aka samu sauran cikon shidda a gidana.
A gidanka?
A gidana.
To wa'incan ƙwaryayyakin kuma da ka ce na ɗakin malami, kai malami ne?
Ƙwarai kuwa.
Kana malinta? To wace iri kuke yi?
Kai kaɗai malinta ta wadda ake ranka.
Wanda mutane za su zo ku ce za ku musu kuɗi?
Yanzu haka ina karantarwa ranka ya daɗe.
Kana?
Ba kuɗi nake ba, ina karantar da yara ma ne.
Kana karantar da yara da wa'innan kayayyakin?
Wannan wurinsu daban, wannan ɗakinsa daban, wurin kuma karatu kuma daban. Wannan wurinsu daban, wannan ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka.